Kun san 'yan Nijar makahi ne, ba sa gani in ba an ja su da sanda ba ko kuma an gwada musu rami, an nuna cewa wanga wuri rami ne, in kun faɗa za ku mutu ko kuma za ku yi ma kanku illa. To tunda dai har kuke so a rinka jan ku ana gwada muku rami ko ana gwada muku hanya, za mu ja ku mu gwada muku hanya. Amma kakin mu ci gaba da bayani, ku saurari wanga bidiyon, yana da matuƙar muhimmanci ku ji abin da mun ka share shekara da shekaru muna gaya muku. Ku saurara ku ji takwan.
Du point triple de la frontière Niger, Burkina, Mali jusqu'au point triple de la frontière Mali, Niger, Algérie, vous n'avez pas un seul soldat malien. Pas un seul soldat malien. Pas une seule autorité malienne. Tout le long de la frontière, ce sont des organisations terroristes armées qui sévissent là et qui sont ravitaillées par les armes les plus modernes, les plus sophistiquées, qui viennent de la Libye, qui viennent de la Libye, qui viennent de la Libye. C'est pas la France. Si vous le voulez, si vous le pensez, vous vous trompez. Si vous êtes à l'aise dans votre erreur, restez-y.
Masha Allah, muna fatan kun saurara da kyau, kun ji abin da ya gai. Ya ce makamman da ake shigowa da su masu haɗari, manyan makamman da ake yaƙi da su a cikin AES, kama kan Niger ce, Mali ce, Burkina ce, waɗannan makamman suna fitowa ne tsakanin Libya da Algeria. Kun dai shi daga bakin shi ya faɗi, suna fitowa tsakanin Libya da Algeria. Da shi ce muku 'yan Niger makafi ne, sai an ja mu an gwada mana hanya, ko kuma sai an ja mu an gwada mana rami, an ce wanga wuri rami ne, in mun faɗa za mu iya hallaka. Yau dan Nijar ko ce mai kai kar ka shiga wuri kaza, in ka shiga wannan wurin zaka mutu. To in dai dan Nijar ne, in dai ba ya shiga wurin ba ne ya ga ya mutu, to ba zai yarda da abin da zaka gaya mai ba. Mun jima mu ne ma ƴan Nijar hannunka mai sanda. Ku kiyaye, ku san ciwon kanku, ku san abin da shike faruwa, amma ƴan Nijar ba su ji. Sannan bidiyo na biyu kuma za mu gwada muku wannan ramin saboda kar ku faɗa. Ku saurara ku ji abin da suke gai.
L'arrestation du Nigérien Mahmoud Saleh, le chef du Front patriotique pour la libération, a également été évoquée. Ce leader Toubou a été appréhendé dimanche par les forces de Haftar dans le sud libyen.
Oui, la France aurait demandé sa libération et se serait opposée à ce qu'il soit livré à la junte militaire au pouvoir au Niger. C'est ce qu'affirme le média libyen Fawasel, qui cite une source militaire proche de Khalifa Haftar. Toujours selon ce même média, les discussions ont également porté sur les questions stratégiques et sur la possibilité d'une présence française dans la base militaire Louig à l'extrême sud de la Libye, à la frontière avec le Niger.
To muna fatan kun jiya da kyawu rami na biyun da muke so mu gwada muku. Wanga tashar da ta bada wanga labarin tashar RFI ce, tasha ce ta ƙasar Faransa. Ba wata tasha ce wata daban wadda ba ta Faransa ba ce sun yi ma Faransa ƙarya sun yi ƙaƙi. Su ne suka faɗi, suka ce Macron da kanshi, Faransa da kansu ne suka nemi a saki Mahmud Sala. Jiya mun gaya muku da kanku, mun ji gaya muku cewa Khalifa Haftar ya zo ƙasar Faransa saboda su gana da shugaban ƙasar Faransa, saboda shi Khalifa Haftar milki shi ke so, kuma ya ɗauka milki ba Allah ke badawa ba, Faransa ke bada milki da ƙasar Amerika. To wannan kenan dole ne Faransa ta yi mai sharaɗin ta a saki yaronta Muhammadu Sala in dai har milki shi ke so, in dai har yana so su yi tafiya tare. Duk shi ne kullum mu ne ma ƴan Nijar hannunka mai sanda. Muna son ƴan Nijar mu tashi tsaye, mu san ciwon kanmu, mu san abin da ke muna ciwo a rayuwa, mu sani cewa wannan ƙasar in dai jiran za mu yi wani ya kawo mana tallafi ko wani ya kawo mana taimako ko kuma wani ya cece mu, to ba za mu taɓa ci gaba ba. Mu da kanmu mu ne za mu ceci kanmu da kanmu. Saboda kun gani ƙasar Libya muna ganin ƙasa ce wadda ta yarda da mu, sun yi mana gadar zare. Ƙasar Algeria mun sani su ma suna da sa hannu wajen ruguza ƙasashenmu. Kenan in muna tashi tsaye mu rungumi aiki gadan-gadan, kuma mu sa mu makarantu, mu koya ma ɗiyanmu aiki, mu san yadda za a yi mu ciyar da ƙasar mu gaba, mu tashi mu cetar da kanmu. Dama ƴan Nijar kullum muna kira mu san ciwon kanmu, mu san ciwon kanmu, mu tashi tsaye. Wannan kwanan da muke yi ya kamata ya zo ƙarshe. Ya kamata mu tashi tsaye mu san abin da ke faruwa a cikin duniya. Muna fatan wanga bidiyon ya zama darasi ga 'yan Nijar, kuma ku yaɗa muna shi har su samu su san da ba maganar mu bace cewa Algeria da Libya tana da haɗari.
Magana ce wadda tsohon shugaban ƙasar Nijar ya yi. Gashi na saka muku bidiyon, kun saurara da kanku, kun ji abin da ya gayi. Kenan yanzu aiki ya rage namu. In mun tashi da kwana, mu tashi da kwana. In kuma tsaya za mu yi ta kwanan har abin da ba mu so ya ci muna, mu tsaya mu kwanta. Muna yi ma kuma kowa da kowa barka da shigowa azumi. Muna fatan duk waɗanda mun kai ma laifi, mun kai ma kuskure, su gafarta muna da kuskuren da muka yi, da mun kasance dama ƴan adam muke. Muddin ɗan adam kuma yana magana, dole sai ya yi kuskure a cikin maganganun shi. To muna neman kowa da kowa gafara. Kuma wannan wata na azumi mai falala da kima da zai shigo, muna fatan a yi ibada lafiya, kuma Allah ya nuna mana ƙarshen shi muna cikin maraya. Mu ta haƙuri da juna, ƴan uwa ƴan Nijar, kuma mu san ciwon kanmu, mu san ciwon ƙasarmu, kuma mu tashi tsaye, mu san cewa wannan ƙasar tamu dole sai mun san ciwon kanmu, kuma sai mun sani ƙasar nan sai da mu ne za ta ginu. Muddin ba mu kawo gudunmuwarmu ba, to wannan ƙasar ba za ta ci gaba ba. Kenan dole sai mun kawo namu gudunmuwa. Muna godiya yan uwa, Allah sa a fara azumi lafiya, kuma Allah ya nuna mana ƙarshen shi. Mun gode.